An ce a karanta ya hayyu ya qayyumu miliyan 2, to kuma an yi jiyan ta cika. To kuma za a hasbunallahu ni'mal wakilu miliyan 7. Amma salati ba ƙirga, da adana kai salati za a yi ba sai da an ƙirga ba. In an gama ta kuma za a yi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina miliyan 10. Shi ma salati ba kirgawa. Sai an gama wa'annan hawa ukun, to a mazaunin zango ɗaya yake. To kuma akwai wani zangon da za a yi na biyu. In an gama shi kuma akwai kuma zango na uku. Wanda muke fatan Allah ya amsa mana, Allah ya yaye mana halin da muke ciki, Allah kuma ya gyara zukatanmu. Abin da na faɗa jiya ma yau shi zan sake maimaitawa, cewa idan likita ya kuskure, to in ya kuskure likita, wato akan mutum ɗaya yake ƙarewa. Amma in ɗan siyasa ya kuskure, akan al'umma zai ƙare gaba ɗaya. Saboda haka da jihohi da tarayya muna roƙon Allah ya kiyashe su yin kuskure. Matsayar da za su ɗauka, Allah ya kiyaye kada su ɗauki matsaya wacce za ta rusa ƙasar nan. Masu ba su shawara su ma Allah ya kiyaye kada su ba su shawara wacce za ta zama ta haifar da matsala a ciki. Sannan mutanen da ake kiransa masu fashin baki ɗin nan, analyst, su ma Allah ya kiyashe su fashin bakin da zai ja masu mulkin su bi a samu kuskure. Allah kaɗai muke son ya cece mu a wannan halin da ake ciki, ya kuma ya raba su da haushin kaza huce kan dami, ya kira raba su da wannan haka da haushin kaza huce kan dami, sai su fara wanda ba shi da laifi su yi, kuma laifin nasu ne, laifin nasu ne. In ka ga tsada ta taso, ka ce wani ne ya tsawwala, to ka ƙara masa kuɗin man fetur. Motar da za ta ɗauka masa kaya a za ta ɗauka masa, ko direban zai ɗauka masa kyauta, ko zai ɗauka ya masa dakon aikin banza ya je ya ɗauki kayan ya kai, shi ba zai ci riba ba. Ka ƙara gas kuɗi, ka bar dala tana gaɗata a Najeriya inda ta ga dama, ta tumurmusa naira a ƙasar ta haihuwa, ka ƙyale, ka ɗora wani laifi.
Wannan shine asali.
Ta ba wani abu da yake ba shi da dalili ai. Wannan shine yake roƙon Ubangiji ya sa duk su fahimta, talaka a fahimta, dai rayuwar da muke ta rashin kirki a junanmu duka, mai ƙoƙarin mu gyara. Hawa ne ga sunan birjik sun rikici. Rashin lafiya ko Allah ne san iyakacin wadda ake fama da ita. Wala Allah ne kaɗai. Ba wani likita da ya san irin abin da ake ciki yau, sai dai kame kame, kuma duk laifukanmu ne. Saboda haka da masu mulkin da mu duk Ubangiji ya taimake mu, ya nusar da mu, ya shiryar da mu, ya riko da hannun ya mana luɗufi. Amma ba ma fatan Allah ya gyara, ba ma fata. Fata muke taimake mu mu gyara, da mu talakan da masu mulki. In ka ce ya gyara, la duk share mu zai. Duk sai dai tarihi da masu mulkin da mu. Sai canja waɗansu ka abin da yake so kawai, duk share mu zai. Ba wani abu ne a gurinsa shi. In tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ba ruwansa. So da ka taimake mu mu gyara, da mu talakan da masu mulkin. Allah samu dubu Allah mu gyara. Allah kuma mana luɗufi tadarukin mu da afuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.